Yace aqsamul khabari bi'tibari man yudafu ilayhi, karkasuwar labaru, karkasuwar labari, bi'tibari man yudafu ilayhi, lura da wanda ake jingina ma labari, ba wai lura da hanyoyin da labarin ya zo su, hanyoyin da labarin ya zo su wanda shi wanda muka karanta a baya, wanda shi al-mutawatir, al-mashhur, a zuwa ƙarshe. To yanzu nan abin da ake dubi shine wa aka jingina ma magana, annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko sahabi ne aka jingina ma magana, ko tabi'i ne. To shi yasa ya ce aqsamul khabar bi'tibari man yudafu, karkasuwar labari lura da wanda aka jingina ma labari. Yace yanqasimul khabaru bi'tibari man yudafu ilayhi, labari yana karkasuwa, yana rarrabuwa bi'tibari man yudafu ilayhi, lura da zuwa ga wanda aka jingina ma shi, ila thalathati aqsam, ya kasu gida uku. Ya aka kalli waɗanda ake jingina ma labarin, labarin ya kasu gida uku. Na farko al-marfu', wanda aka daga. Al-marfu' daga ar-raf'u, ar-raf'u shine dagawa. Al-mawquf, labarin da aka dakatar da shi. An fahimta? Al-maqtu', labarin da aka yanke, daga al-qat'u. Sai ce fal marfu'u, idan aka ce marfu'i shine ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk labarin da aka jingina ma annabi sunan shi al-marfu. Idan wani sahabi ya ce annabi ya faɗi kaza, aka tambaye ka jingina maganar nan da aka yi wa annabi, ni malama hadisi ke ce mai, sai ka ce al-marfu. Ko wani ya ce annabi ya aikata wani abu, sai aka tambaye ka wannan aikin da aka jingina wa annabi, ni malama hadisi ke kiran shi, sai ka ce al-marfu. An fahimta? Shi ne za ku ga a cikin littafa hadisi a ce ana bi hurairah marfu'a ko an ibn Abbas yarfa'uhu. Ma'anar yarfa'uhu, ma'ana yana mai daga hadisin, yana mai jingina shi zuwa ga annabi. Ko an ibn Abbas, an garbo daga Abdullahi Abbas marfu'an, yana mai daga labarin zuwa ga annabi alaihi salatu wasallam. Kenan kaga an sanya mai suna marfu, ma'ana an daga shi saboda me? Lura da cewa an jingina shi daga mai daraja, shi yasa ya zama to ɗaukakakke, ake kiran shi da al-marfu. To amma fa al-marfu ba ya da alaka da inganci ko rashin inganci. In muka ce hada hadithun marfu, to ba muna cewa ya inganta ba ne ko bai inganta, a sunan shi kawai ake gaya. Tana iya yiwa ya inganta, tana iya yiwa bai inganta. Sunan ne kawai al-marfu. Kamar yadda yanzu dan adam idan aka ce wani sunan shi Zaidu, ba ana ce ma yana da lahiya ko baya da lahiya, mai hankali ne shi Zaidu ɗin ko mara hankali ne, ba wanda ake tattauna ba. Amma sunan shi ake so a gaya, sunan shi shine Zaidu. Mai yiwa yana da hankali, mai yiwa mahaukaci, mai yiwa yana da lahiya, mai yiwa mara lafiya. To haka idan aka ce hadisi marfu', ma'anar shi abin da aka jingina ma annabi. Tana iya yiwa ya inganta, tana iya bai inganta ba, wannan daga baya za a duba ingancin ko kuma rashin inganci. To sai ya ce wa yanqasimu ila qismain, shi ma marfu'un kuma ya kasu gida biyu. Marfu'u da kanshi ya kasu gida biyu. Marfu'un sarihan, akwai wanda hadisi ne marfu'i karara, bai ɗaukar tawili, karara marfu'i ne. Akwai marfu'un hukman, akwai wanda marfu'i ne amma ba a bayyane ba yake ba, sai dai ana ba shi hukuncin marfu'i. A ƙarara ba marfu'i ba, amma a wajen hukunci ana ba shi hukuncin marfu'i. Duka malam zai gani. Sai ce fal marfu'u sarihan, idan aka ce hadisi marfu'i a ƙarara shine ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wa sallama nafsihi, abin da aka jingina ma annabi da kanshi. An fahimta? Ka jingina magana ko aiki zuwa ga annabi da kanshi, abin da ka jingina ma annabi da kanshi min qaulin, na magana, Kamar ka ce annabi ya faɗi kaza, kaga wannan ƙarara marfu'i. Aw fi'lin, ko kuma aiki, ce annabi ya aikata kaza, wannan marfu'i ne ƙarara. Aw taqrir. Taqrir shine tabbatarwa. Me taqrir? Shine ayi abu a gaban annabi ya ƙyale, shine taqrir. Misali, Khalid ibn al-Walid ya ci damo gaban annabi, annabi bai mai magana, bai mai inkari. Ganin da ya ƙyale wannan, sai a ce wannan hadisi marfu'i, saboda annabi ya ga Khalid yana cin damo bai hana shi, kenan ya tabbatar da cewa cin damo halal. Inda haramun ne zai ƙyale shi? Na, saboda annabi bai ganin munkar ya ƙyale. An fahimta? Annabi bai ganin abin da yake banna ya shiru ya ƙyale. Da haka in dai aka yi abu a gaban shi bai yi inkari ba, to da shi da maganar shi duk abu ɗaya ne, da shi da aikin shi duk abu ɗaya ne. Da haka shi ma yana shiga a cikin hadisi wanda yake marfu'i. Aw wasfin fi khuluqi, ko wata siffar da za a yi bayani game da ɗabi'ar annabi. Khuluq da yi ma lamun dhamma shine ɗabi'a. Wa innaka la'ala khuluqin azim. To al-khuluq shine ɗabi'a. A ce yana daga cikin ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan sadaka, ko mai zarunta ne, ko abin da ya kama da wannan. Kaga wannan duka ɗabi'un shi, to su ma sun shiga a babin mai hadisi marfu'i. Sannan au khilqati, ko halittar shi ta shi. Wannan karatun Shama'ilul Muhammadiyya ne ko? Duk da hatta khuluq akwai shi a cikin Shama'ilul Muhammadiyya. A ce annabi ba mai tsawo ba ne, a wannan ɗabi'a ce ta ne. Khuluq, me ake cewa? Khalqi ne, halitta ce. A ce ba gajere ba ne. An fahimta? A ce ga yadda gashin shi yake, ga yadda hannun shi yake, ga yadda fuskar shi take. To wannan shi ma matsayin hadisi ne marfu'i. Sai ce misaluhu min alqawl, misalin al-marfu'u qawlan, marfu'i na qawli. Qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, maganar annabi da yake cewa man amila amalan, wanda bai aikata wani aikin da laysa alaihi amruna, wanda babu umarnin mu akan shi, fa huwa rad, Allah zai mai da mu. To kaga wannan sai a ce me? Hadisi ne marfu'i, amma ta wani ɓangare, wani iri? Al-marfu al-qawli, na magana. Wa misaluhu min al-fi'li, misalin hadisi marfu'i na aiki, a ce kana sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya kasance idan dakhala baytahu, in ya shiga gidan shi, ba da bisiwaki, yana fara yin aswaki. Da ya shiga gida, abin da zai fara yin shi aswaki, saboda bai so iyalin shi su ji wani iska gare shi wanda bai da daɗi. To kaga yanzu yin aswaki ai fi'il, aiki. To kenan tunda fi'il ne kuma an jingina shi ga annabi, sai zaman to ne marfu, sai zaman to hadisi ne marfu. Wa misaluhu min at-taqrir, misalin hadisi marfu'i ta ɓangaren taqrir, taqriruhu al-jariya, annabi ya tabbatar da wannan kuyanga, hina sa'alaha, lokacin da ya tambaye ta, ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Qalat, tace fi samai, Allah yana sama. Fa aqarraha ala zalika, ya tabbatar da ita kan wannan. Asuli Muawiya ibn al-Hakam shi ne yake da kuyanga, sai ta bata mai dare, ta yi wani laifi, kawai sai ya kwada mata mari. Daga baya kuma sai yana dama, sai ya ce ma annabi yana so ya yi kafara wannan lahin ne. Sai aka ce to ya yantar da ita. Amma kayan a yantar da ita, sai aka yi mata jarabawa. Zalla ya tambaye ta, ni wane ne? Ta ce kai annabi Allah ne, manzo daga Allah. To daga cikin tambayoyin da aka yi mata, sai ya ce mata aina Allahu, ina Allah yake? Qala, sai ta ce fis sama, Allah yana sama. Sai ya ce i'tiqha fa innaha mu'mina, ya ce wannan kuyangar ta kamar imani ce, kawai ka yantar da ita. Kaga lokacin ta ce fis sama, Allah yana sama, da ya ce a ‘yantar da ita saboda ya yi ne ya tabbatar da maganar take. An fahimci wannan? Amma kaga annabi ya yi tambayar da aina Allah ko, amma sai ga ba ash'ari saboda haukar biɗa sai ce yin wannan tambayar ma haramun. Ce yin wannan tambaya ka ce aina Allah, sai ce haramun.
Kuma sai su ce duk wanda ya daga dan yatsa sama ya ce Allah yana son, sai su ce tuqta'u, wannan dan yatsa ce shi zai. Alhali a hajjatul wada annabi ya daga dan yatsa ya ce Allahumma fashi, kaga sai su hukunta a yanke na shi ko. Mala ya ce wa haka za kullu qawli, to haka ne duk wata magana aw fi'lin ko wani aiki, ha alima bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, duk wata magana ko wani aikin da annabi ya san da shi, wa lam yunkiru, kuma bai inkari shi, to fa huwa marfu'un sarihan min at-taqrir, marfu'i ne wanda yake sarihi sarihi a bayyana karara, kuma ana lissafa shi a babin mai a babin taqrir. Wato duk wata maganar da sahabbai suke ko wani sahabi yayi, ko duk wani aikin da wani sahabi yayi ko wani sahabbai suke yi, wanda annabi ya samu labari ya san da shi kuma bai yi inkari ba, to yanzu ba wai za a ce aikin sahabi ba ne, a marfu'i ne sarihan, amma a wani babi na marfu? A babin takriri. An fahimta? Shi yasa ma ne ba da ka'ida ya ce kullu qawlin aw fi'lin alima bihi annabi, wanda annabi ya san da shi. An fahimta? To wanda annabi bai san da shi ba, ma'ana wanda ba a yi gaban shi ba, sahabbai suna yi a cikin gidajensu, amma ba hito hili aka yi ba annabi ne, me ya hukuncin shi? Wannan malam zai kawo shi a gaba, za a zo ya tattauna shi. Abinda nake so ku fahimta a nan, ku bambance cewa akwai wanda ya san da shi, akwai wanda bai san da shi. Wanda ya san da shi marfu'i ne, wani iri? Sariha. An fahimta? Sarihi, amma a wani babi? A babin takalimi. Yau wa misaluhu min alwasfi, misalin shi a babin sifa, fi khuluqihi, a babin sifofin annabi ta ɓangaren ɗabi'un shi. A ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ajwadan nas, annabi ya kasance yayi kowa kyauta, duk kyautar ka ba ka kai annabi kyauta. Sannan kuma wa ashja'an nasi, annabi yayi kowa zarunta, duk zaruntar ka ba ka kai annabi. Wata rana a cikin garin Madina sai aka shi ƙara kahin azabura, har annabi ya hau doki, dokin ko sirdi baya, har ya je ya komi ne ya dawo. Lokacin sahabbai na fitowa, wannan ya gudu, wannan ya zai ce ku koma, an gama, ba ku da matsala, ko ku koma gida ku kwanta. A ga wannan shi ke nuna zaruntar annabi. Yawa. Amma yanzu mun muka shi kukan bindiga Allah tsari waje za ka ko ciki ha kawai sai ƙara yi ka ce ‘yan sanda, jami'an tsaro, gardi ya ce to hayya, aikin ku ya taso. Amma nan ba haka yake. Masu ila shay'an qattu fa qala la, ba taba tambayar abu, a tambayi annabi abu yana da shi ya ce a wannan ba zai yi. An fahimta? Ko da shi kadai gare shi zai baka, ko da yana son. Wata ta ɗinka izari mai kyau ta kawo annabi alaihi salatu wassalam, sai annabi ya daura shi hito. Wani sahabi ya ce ka wannan izarin gaskiya yana da kyau, da za a bai shi na so. Shikenan da ya shiga gida sai ya cire shi, sai naɗe ka. Sai sahabbai suka fara mata gaskiya wani baki izarin nan ka san da annabi yana so kaza kaza kaza. Ya ce kayan jama'a, ya ce ni ba na amshe shi ba ne dan in daura, tunda ya shahi jikin annabi so da ke min alkawari da shi li barakatihi, saboda albarkar shi. Ku kuke ta kayan duniya, ni ta kabari ce ni. To kaga annabi kuma ya bashi. Mutum zai zo nema abinci, annabi ce a bashi. An fahimta? To kuma irin da irin wannan ɗabi'ar za ga Allah bai bari shi bai. Shi ne mutane suka kasa gane. In dai kana bayarwa, kana bayarwa, to za ka kuma kullum Allah yana baka. An fahimta? Yan mazhabar su Abu Zarri ke. Abu Zarri cewa ya kawai in dai ka gama biyan bukatun ka, to ka aje dukiya ya zan kansu. Allah kuma ya ce wanda ne kan zuna. To kuma har yanzu har a wannan karnin za ka samu akwai malaman da kuma salihai da masu kuɗi wanda aka su. Ba ka zuwa da matsala wajen suka ce baka samu mai dama. Amma zai ga mutum yana ta tsauri, yana ta tsauri har ka mutu ka bar dukiyar bayan kama a ita rikici kan. Wa kana da'imal bishri, annabi ya kasance da'imal bishri, da'iman za a gan shi da mutum ne mai albishi, wato wanda za a gan shi cikin farin ciki da bushara, wanda yana sakin huska mai murmushi da albishir dai shine wanda za a gan shi kullum cikin Murmushi da jin daɗi da bushara ga mutane. Sahlan khuluq, mai sauƙin ɗabi'a. Ma'anar sauƙin ɗabi'a shine duk wanda ya mu'amala da shi a yau, to gobe ma yana sha'awar ya mu'amala da shi. Wanda ya zauna da shi yanzu, da marece ma yana so ya zauna da shi. Sannan layyinul janib, layyinul janib, mai sauƙin ɓangare. Aljanib ba su shi ne ɓangare. Me ya gani dalilul janib? Mai sauƙin lamari wanda ba ya da tsanani. Ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aysarahu. Ko da yaushe Allah ya bashi zabi kan abu biyu, to sai ya bibi wanda yake sauƙi sai ya ɗauke shi, bai ɗaukar mai tsanani. Illa an yakuna ithman, sai dai in mai saukin zunubi, to shi ba zai zaɓe shi. In ko ya zama to zunubi ne, to fa yakunu ab'adan nasi anhu, sai ya zama to ya haihu dukkan mutane nisan shi. Wannan kaga wasfuhu fi khuluqihi kenan ko? Wa mithaluhu min alwasf fi khilqatihi, misalin siffar annabi ta ɓangaren halittar jikin shi, sai ya ce kana rab'atan min ar-rijal, ya kasance tsaka tsakiya ne cikin mutane. Laysa bil tawil, ba mai tsawo ba ne, wala bil qasiri, ba kuma gajere ba ne. Bu'aida ma bainal mankibai, akwai dan nisa tsakanin kafadun shi guda biyu. Lahu sha'run yablughu shahmata udhunayhi, yana da gashin da yake isa ga fatun kunnuwan shi. Wa rubbama yablughu mankibai, wani lokaci ma gashin yakan sauko har ya kare kafadun shi. Hasanul lihiyati, hasanul lihya, yana da gemu mai kyau. Fihi sha'aratun min shi, sannan akwai 'yan gasuna a ciki wanda ba su da yawa, wanda suke da gurgura, ba su kai guda 20 ba kamar yadda muka karanta a shawayi ko. To wannan al-marfu'u sarihan ya ƙare. To na biyu sai ce.